Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa a cikin shirinmu na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Gwamnatin jihar Zamfara ta tabbatar da sakin 'yan matan makarantar Jangebe da 'yan fashin daji suka sace. Gwamnatin ta ce 'yan matan su 279 da aka sace sun shaƙi iskar 'yanci bayan ƙoƙarin da aka yi na ganin sun kuɓuta, sannan dukkaninsu suna cikin ƙoshin lafiya. A ranar Juma'a da ta gabata ne 'yan fashin dajin suka kutsa cikin makarantar tare da sace 'yan matan. Gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle, wanda ya karɓi tawagar ɗaliban da safiyar Talatan nan, ya ce an yi nasarar yin sulhu da 'yan bindigar tun a ranar Litinin, inda suka saki 'yan matan da misalin ƙarfe 4 na yammaci. A cewar gwamna Matawalle, an gudanar da gwaje-gwajen kiwon lafiya akan ilahirin ɗaliban a yayin da ake ciyar da su abinci mai gina jiki domin su murmure daga wahalar da suka sha gabanin kawo su fadar gwamnati a safiyar Talatan nan. A jawabinsa, gwamnan ya ce nasarar ceto 'yan matan ba tare da biyan ko sisin kwabo ba alama ce da ke kunyata masu ikirarin cewa babu tsaro a Najeriya. To dangane da wannan batu, shugaban kasa Muhammadu Buhari ya nuna farin cikinsa game da sakin ɗalibai mata da aka sace a jihar Zamfara. Cikin wata sanarwa da mataimaki na musamman ga shugaban wato ga shugaban ƙasa akan harkokin yada labarai Garba Shehu ya fitar, Buhari ya ce zan shiga sahun iyalai da mutanen Zamfara na taya ɗaliban da aka sace murnar dawowa gida. Shugaba Buhari ya ƙara da cewa ya yi murnar dawowar ɗaliban gida ba tare da wata cutuwa ba. Ya ƙara da cewa tsare mutum ba ƙaramin tashin hankali ba ne kawai ga waɗanda aka kama ba, har ga iyalansu da kuma mu baki ɗaya. Buharin ya yi kirari wato ya yi kira ga al'umma da su zama masu sanya idanu akan yankunan da suke tare da bayar da cikakkun haɗin kai ga jami'an tsaro domin daƙile hare-haren barayin daji da cikin lokaci. Majalisar Dattawa ta amince da naɗin sabbin hafsoshin tsaron ƙasar nan da shugaba Muhammadu Buhari ya miƙa mata. A wani zama da ta yi a ranar Talata, majalisar ta tabbatar da naɗin kamar yadda mai taimakawa shugaba Muhammadu Buhari akan kafafen sada zumunta Bashir Ahmad ya wallafa a shafinsa na Twitter. A watan Janairu ne shugaba Muhammadu Buhari ya naɗa sabbin manyan hafsoshin sojin kamar haka: Janar Leo Irabor, babban hafsan tsaro, sai Janar Ibrahim Attahiru, babban hafsan sojin ƙasa, sai Rear Admiral AZ Gambo, babban hafsan sojin ruwa, da kuma Air Vice Marshal AIO Amao, wanda yake babban hafsan sojin sama. Sun maye gurbin Janar Abayomi Olonisakin da Tukur Buratai, Vice Admiral Ibok Ekwe Ibas da Air Vice Marshal Sadiq Abubakar, waɗanda ya naɗa a shekarar 2015 bayan da ya lashe zaɓe a karan farko. To a nan ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne yake yin wata tattaunawar sirri da hafsoshin tsaron da kuma masu ruwa da tsaki na majalisar tsaron ƙasar nan. Wannan ce tattaunawa ta farko da sabbin hafsoshin tsaron ƙasar za su fara halarta na majalisar tsaron ƙasa. Mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo da sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha da shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Farfesa Ibrahim Gambari da mashawarci akan harkokin tsaro Babagana Monguno na cikin waɗanda za su halarci wannan tattaunawa da za ta gudana a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Sauran sun haɗar da ministan tsaro da na cikin gida da kuma na harkokin ƙasashen waje, su ma za su shiga tattaunawar. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina da haɗin gwiwar takwarata ta sojoji sun hallaka 'yan ta'adda guda 9 a yayin wani samame da suka kai a ƙaramar hukumar Safana ta jihar. An dai gudanar da samamen haɗin gwiwar ne a sansanonin 'yan ta'addar da ke bayan ƙauyukan Guzurawa, wato Guzurawa da garin Gambo a ranakun 26 da 28 ga watan Fabrairun da ya gabata. Dakarun haɗin gwiwar sun gano ƙonannun babura na 'yan ta'addar har guda 9 tare da bindiga ƙirar AK-47 guda da kuma albarusai 5, wato ƙirar masu girman milimita 7.6.
Ranar 25 ga watan Fabrairu nan da ya wuce jiya na shekara ta 2021 da misalin ƙarfe 1 na rana, a 'yan sanda da suke sintiri a kan hanya wacce ta taso daga Funtuwa zuwa 'Yankara sun yi kicibis, Allah kuma ya ba su nasara, Muka kama wasu mutane guda uku, da wani da ake cewa Lawali Duna ɗan shekara 40, da Muhammadu Lawali Babuga ɗan shekara 22, da Husaini Abubakar ɗan shekara 30. Dukansu suna zaune a ƙauyen Kunkurmi da ke ƙaramar hukumar Bungudu ta jihar Zamfara. Waɗannan mutane uku sun shahara kuma 'yan ƙungiya ne na barayin daji waɗanda suka shahara da sata da garkuwa da mutane domin karɓar kuɗin fansa. Akwai inyamuri wanda suka sata daga jihar Kaduna, kuma aka shiga da shi dajin Zamfara, inda 'yan uwansa suka ba da kuɗi waɗanda na faɗa a baya, wuri na guga wuri naira miliyan 3,600 kuɗin fansa. Kuma shugabanninsu da ke cikin daji, wanda dama ba yanzu suke yi ba, su ake turawa domin in an yi kidnapping, in an saci mutum kenan, su je su karɓo wannan kuɗi. Su uku aka kama su da wannan kuɗi naira miliyan 3,600, za su cikin dajin Zamfara, sun taso daga jihar Kaduna.
A nan kuma hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta saki tsohon mai baiwa gwamnan Kano shawara a kan sha'anin kafafen sada zumunta Salihu Tanko Yakasai. Dan uwan Salihun, Abdullahi Tanko Yakasai ne ya sanar da sakin nasa a shafinsa na Twitter, inda ya wallafa cewa alhamdulillahi an saki dan uwana at Dawisu, muna godiya ga kowa da kowa. A ƙarshen makon da ya gabata ne hukumar ta DSS ta kama Yakasai bayan wasu wallafe-wallafe da ya yi a shafin Twitter yana sukan lamarin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari akan yadda al'amuran tsaro suka taɓarɓare a ƙasar nan. Yakasai ya rubuta a shafinsa na Twitter yana cewa idan gwamnati ba za ta iya ba to ta yi murabus. Ya kuma ƙara da cewa jam'iyyar APC ta gaza a kowane mataki na kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Rahotanni sun ce a sa'ilin da ake tsare da shi, gwamnatin jihar Kano ta kore shi daga bakin aikinsa, kamar yadda wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai Muhammadu Garba, wato kwamishinan yaɗa labarai na jihar Muhammadu Garba ta nuna. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony J. Blinken ya zanta da takwaran aikinsa na Najeriya Geoffrey Onyeama akan yadda Amurka ta ɗauki dangantakarta da ƙasar nan da mahimmanci. A ranar Talata, kakakin ma'aikatar harkokin wajen Amurka Ned Price ya ce, a lokacin tattaunawar, Blinken ya zayyana irin yadda Amurka ke kallon dangantakar ƙasashen biyu bisa wasu muhimman batutuwa da suke mutuntawa kamar dimokuraɗiyya, kare haƙƙin bil'adama da kuma dangantaka ta tsakanin juna da juna. Blinken ya kuma yaba da naɗin sabbin manyan hafsoshin tsaro da shugaba Muhammadu Buhari domin sauya irin yadda ake tunkarar ayyukan ta'addanci a arewa maso gabashi da tabbatar da tsaro a sauran ɗaukacin yankunan ƙasar nan. Sakataren harkokin wajen na Amurka ya yi nuni da yadda shugaba Biden ya soke takunkumin da aka ƙaƙaba wa Najeriya akan tsarin ba da visa a matsayin wani mataki na nuna irin kusancin da ke tsakanin Amurkawa da 'yan Najeriya. To nan kuma Najeriya ta karɓi kason farko na rigakafin corona a kusan miliyan 4 zuwa Najeriya a ƙarƙashin shirin COVAX mai samar da rigakafi ga ƙasashe matalauta. Zuwan rigakafin ya kawo ƙarshen jiran da aka jima ana yi tun daga ƙarshen watan Janairu na samun allurar rigakafin a Najeriya. Tuni dai gwamnatin ta ƙaddamar da tsare-tsaren da za su tabbatar da rabon allurar bayan ta karɓi wannan kaso na farko. To dangane da wannan batu, wato a bisa al'ada kamar yadda al'adar shirin take, shugaba Muhammadu Buhari, wato shugabannin ƙasa dai ake fara yi wa rigakafin. A Najeriya ma ana sa ran shugaba Muhammadu Buhari za a fara yi wa allurar, sannan manyan mukarraban gwamnatinsa da kuma jami'an kiwon lafiya da ke kan gaba wajen yaƙi da wannan annoba. Tuni dai gwamnati ta ƙaddamar da tsare-tsaren da za su tabbatar da rabon allurar bayan da ta karɓi kasanta na farko. Zuwa rigakafin zai kawo ƙarshen jiran da aka jima ana yi tun a ƙarshen watan Janairu. A nan ma hukumar daƙile yaɗuwar cututtuka ta Najeriya NCDC ce ta ce an samu ƙarin mutane 360 da suka kamu da annobar corona a ƙasar nan a ranar Litinin. A bisa sabbin alƙaliman hukumar a wannan rana, jihar Legas ce ke kan gaba a jerin jihohin da aka samu ɓullar cutar da mutum 120 da aka tabbatar sun kamu da cutar.
Alƙaluman hukumar sun nuna cewa an samu mutum 38 a jihar Edo da gwajin da aka yi musu ya nuna cewa sun kamu, abin da ke nufin da cewa jihar ce ta biyu a wannan rana. Mutum 25 kuma sun kamu da corona a Kaduna, sai Abuja babban birnin tarayyar ƙasar nan mai mutum 23, da jihar Imo da ita ma aka gano mutanen 23 da gwajin da aka yi musu ya tabbatar sun kamu da cutar. A Delta an gano mutane 19 suka kamu da cutar a ranar Litinin ɗin. To kuma a nan shirin namu zai dakata wasu ta farko, albashi bayan mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. To madalla, barkanmu da dawowa. Akwai ƙarin bayani game da manyan labaranmu da ma wasu a shafinmu na yanar gizo channelstv.com. Ku biyo mu domin kallon tashar talabijin ta Channels kai tsaye a shafin sada zumunta na YouTube da sauran shafukan sada zumunta ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu. Ko kuma ku sauke manhajar mu ta Channels TV wacce aka tsara domin wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke wannan manhaja ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sannan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. To nan kuma shirin namu zai ɗora. Farashin dabbobi da sauran kayan abinci sun yi tashin gwauron zabi a Legas da sauran jihohin yammacin Najeriya sakamakon yajin aikin da 'yan kasuwa na wannan ɓangare suka fara. 'Yan kasuwar kayan gwari da nama da sauran kayan abinci da ake shigowa da su daga arewaci zuwa kudancin Najeriya sun shiga yajin aiki ne domin nuna rashin jin daɗinsu da abin da suka kira kashe 'yan uwansu da kuma lalata musu dukiya sakamakon zanga-zangar EndSARS da kuma faɗan ƙabilanci da aka yi a kasuwar Shasha da ke jihar Oyo a kwanakin baya. Malam Malami Jos mai sayar da dankalin Turawa ne a kasuwar Mile 12 da ke jihar Lagos ya ce sun ɗauki matakin neman gwamnati ta biya su diyya ne fiye da wato diyyar fiye da naira miliyan 400 akan asarar da suka yi. Wata matar aure mai suna Iyara Mato ta ce kayan masarufi sun yi tashin gwauron zabi saboda matakin yajin aikin da 'yan arewa 'yan kasuwa ke yi na kashe musu 'yan uwa da lalata musu dukiya, kuma na goyon bayan su. Shugaban Amurka Joe Biden ya zaɓi Ba'amurkiya 'yar asalin Najeriya mai suna Eno T. Ebong a matsayin muƙaddashiyar shugabar hukumar bunƙasa harkokin kasuwanci ta Amurka mai taken USTDA. Naɗin dai na zuwa ne a yayin da sabuwar gwamnatin ta Biden take ci gaba da cike guraben shugabancin hukumomi a ma'aikatan ƙasar. Abin alfahari ne dawowa wannan ma'aikata ta USTDA domin jagorantar ta a daidai wannan lokaci mai mahimmanci. Lokaci da idon duniya ke kan Amurka wajen ganin ta jagoranci tafiyar samar da tsaftataccen makamashi, a cewar Ebong. Ebong ta taɓa aiki a wannan ma'aikatar daga shekarar 2004 zuwa ta 2019. Ta girma ne a birnin Legas da ke kudancin Najeriya kafin daga bisani ta yi ƙaura zuwa Amurka. Daga ƙetare kuma, Morocco ta sanar da dakatar da alaƙa tsakaninta da ofishin jakadancin Jamus a kan matsayarta a yankin yammacin Sahara. Ministan harkokin wajen ƙasar ne ya bayyana ƙin amincewa da ci gaba da hulɗa da ƙasar akan wasu lamura da yake yi da ya ƙi yi ƙarin haske a kansu. Sai dai babban jami'in diflomasiyyar ya bayyana cewa matsayar Jamus akan matakin Amurka na ɗaukar Morocco a matsayin ƙasa mai cikakken iko a kan yammacin Sahara a matsayin dalilin yanke alaƙar, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ruwaito. Haka kuma ya ambato rashin gayyatar da Jamus ta yi wa Morocco a tattaunawar ƙasashen duniya a kan rikicin Libya a bara. Sai dai har yanzu ofishin bai ce komai ba akan wannan batu. Amurka ta buƙaci Saudiya da ta rushe wata rundunar tsaronta ta musamman da ke ƙarƙashin ikon Yarima mai jiran gado Muhammad bin Salman. A ranar Juma'a da ta gabata ne shugaba Biden ya bayyana wani rahoton sirri da ya gano cewa Yarima mai jiran gado ne ya ba da umarnin kisan ɗan jaridan nan na Saudiya Jamal Khashoggi.
Amma gwamnatin Biden tuni take ta shan suka akan ƙin ɗaukar mataki kan yarima mai jiran gadon na Saudiya. Yanzu dai mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Amurka Ned Price ya ce Amurka na son Saudiya ta rusa sashen tsaron tare da rungumar sauye-sauye domin tabbatar da cewa an dakatar da ayyukan rundunar baki ɗaya. Daga fagen wasanni kuma, shahararren dan wasan tseren duniyan na ƙasar Jamaica Yohan Blake ya bayyana matsayin adawa da rigakafin cutar coronavirus bayan da ya yi tsokacin cewa zai gwammace ya rasa halartar gasar wasanni ta Olympics ta birnin Tokyo ta shekarar 2020 da za a yi da a yi masa allurar rigakafin. Yohan Blake, wanda ya ci azurfa a tseren mita 100 da 200 a London a shekarar 2012 da kuma zinare a gudun mita 100 a Rio a shekarar 2016, ya yi waɗannan kalamai ne bayan da masu shirya gasar a Japan suka bayyana shirinsu na tabbatar da lafiyar 'yan wasa. Amma ɗan wasan mai shekaru 31 ya bayyana wa jaridar wasanni ta Jamaica Gleaner ƙarara cewa har yanzu ina kan bakata daram, ba na son allurar, a cewarsa, kuma ya ce yana da nashi dalili na ƙin rigakafin. Masu shirya gasar sun ce 'yan wasa ba za su buƙaci a yi musu allurar rigakafi a Tokyo ba, amma rashin bin ƙa'idojin kariya daga corona zai sa a kori ɗan wasa daga gasar. Daga cikin ƙa'idojin da aka sanya akwai haramcin rera waƙa da rungumar juna da yin musabaha. Haka zalika 'yan wasa dole ne su guji haɗa jiki a sansanonin na Olympic. A nan kuma mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton Carlo Ancelotti ya ce fatansa shine ganin tawagarsa ta shiga rukunin 'yan hudun Premier bayan nasararta a kan Southampton da ci ɗaya mai ban haushi a daren Litinin ɗin nan. A cewar Ancelotti, tun bayan nasararsu a kan babbar abokiyar dabinsu Liverpool a ranar Alhamis da ta gabata ya fara samun ƙwarin gwiwar kai Everton ga rukuni na 'yan hudun saman teburi. Yanzu haka dai Everton na da wasa ɗaya a hannu a yayin da take kankan da Liverpool da tazarar maki ɗaya kuma cal tsakaninta da Chelsea, kuma matuƙar ta yi nasara a karawar ranar Alhamis ɗin nan da za ta karɓi bakuncin West Brom, kai tsaye za ta shige gaban Chelsea a matsayinta na biyar da Liverpool da ke matsayi na shida, har ma da ita kanta West Ham da ke kan matsayi na huɗu. A ɓangare guda, karawar Liverpool da Chelsea a dai ranar ta Alhamis a yayin wasan da zai gudana a Anfield shi zai fayyace wacce za ta matsa kusa da West Ham ko ma ta karɓe matsayin na West Ham a teburin Premier, la'akari da yadda dukkaninsu ke harin gurbin. Sai dai Ancelotti ya ce yana da ƙwarin gwiwar iya kaiwa wannan mataki wanda club ɗin ya jima bai kai shi ba. To da kuma haka labaran suka kammala, a madadin dukkanin waɗanda suka dafa gurin kawo muku su ne, Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum, mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya.